Ba zan manta ba, yanzun nan muke magana da wani producer yake cewa, "Oh, kamar kwanan nan ka riƙa roƙon mu Tijjani Faraga, in za ka zo aiki ka ce a taimaka a zo da shi." Na ce to ba damuwa, duk abin da za ka yi don Allah ne. Mun taimaka wa mutane da yawa, amma yau sai suna ganin kaman su za su yi su fika. Shi kuma ɗaukaka na harkan nan ne na yarda cewa daga Allah ne. Babu wanda ya isa ya ce ga abin da ya yi Allah ya ɗaukaka shi. Abin taurari ne. Taurarin nan kuma guda uku ne. Akwai mai haske, akwai mai dishi-dishi, akwai wanda gashi nan tauraro ne amma bai da haske. So sai dai mu ce kawai yadda muka taimaka wa wanda suka mana butulci, babu wani abu, lokaci ne.
Me yasa wasu suke tunanin cewa ku 'yan Jos kuna nuna kamar kuna da haɗin kai, amma ta ƙarƙashi kuma kuna yaƙar junanku? Akwai abubuwan da ka faɗa ka ce kamar mata a industry sukan samu kuɗaɗensu ta hanya wacce ba hanya madaidaiciya ba.
Na'am.
Ina so, saboda a lokacin abin ya ɗan yi trending on social media. So ina so ka ƙara bayani wace ɓarauniyar hanya ce mata a fim.
Na'am.
Wataƙila akwai waɗanda suke yi, ba ka iya sani.
Na'am.
Akwai kuma, amma ina so ka bambanta mana wacce hanya suke bi. Wasu matsaloli ne kake tunani Kannywood take fuskanta? An ce kai tsohon ɗan piracy ne. Ana yawan alaƙanta ka da cewa kana satar fasaha. Me za ka yi? Me za ka ce? Me yasa ake danganta ka da waɗannan sunayen? Kwanakin baya, ka taɓa haɗuwa da wani ɗan 419 da ya zo ya sace maka mota.
Na'am.
Ko za ka iya ba mu labari kaɗan daga cikin abin da ya faru, ko zai zama darasi ga wasu mutane? Ana yawan ganin 'yan fim suna fitowa social media suna koke, suna neman taimako na neman lafiya ko kuma neman abincin da za su ci ko wani abu dai makamancin haka.
Na'am.
Menene kake tunani ya jawo wannan? Zan baka sunayen mutum biyu.
Na'am.
Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
To.
Adam A. Zango, Ali Nuhu.
Na'am.